The Mega Farmers Forum organized by Top Feeds in collaboration with Albarka Poultry Services, which take place at Central Hotel in Kano. The thousands and hundreds of farmers across Kano, Jigawa and Katsina states were in attendance. They expressed their happiness and appreciation over the forum organized to them by Top Feeds in collaboration with Albarka Poultry Services. Hajia Halima Abdullahi is a director with Oiza Agro Veterinary Services, has this to say.
Okay, truly speaking, this program is very useful to the farmers, both the poultry farmers and the fish farmers. Truly speaking, I'm impressed. I could remember in years back, when they have something like this, you can only spot about 4 to 5 female people. But now, at least you can see it yourself that a lot of female people are here, a lot of females are here, and they have turned up. And let me tell you, I am one of them. Truly speaking, we are doing wonders in poultry farming and fish farming. The way we take care of our babies, and that is how we take care of our birds. In the near future, I'm telling you that we are going to take over the farming from the male. I'm telling you the fact, because the male are not too patient when it comes to taking care of chicken. I can bet you that the female are more patient, and before you know it, we will take over. The only obstacle is finance. By the time we have the finance like the men, I'm telling you, it's going to be 80 over 20. That's the male 20 and the female 80% by the grace of God.
Alhaji Umar Ibrahim is a staff of Albarka Poultry Services who spoke to Al Sababa TV on the essence of the event.
Maƙasudin wannan taron shine muna so mu ɗan zauna a fahimtar da manoma da masu yin kiwo cewa akwai waɗansu hanyoyi da za a riƙa bi don a sami kiwo yayi kyau kuma a sami gwaggwaɓar riba a cikinsa. Alhamdulillahi, manoma da yawa sun halarta, su ma kuma masu harkar siyar da abincin kaji da abincin kifi sun hallara sosai kamar yadda muke tsammani. Yanda shi abincin kaji, akwai abubuwa da yawa da suke harhaɗa shi bayan masara da waken soya da ƙuli da sauran abubuwa. Akwai irin su additives da ake harhaɗawa, kamar waɗanda za su amino acid da ɗan sauransu. To su ma suna da role ɗin da suke playing a cikin harkar abincin kaji. To yawanci idan wani abin ya ɗaga, to za ka ga a wani abin kuma ya sauko, ko wani abin ya sauko kuma sai ka ga a wani abin ya ɗaga. Yayin da alal misali a masara ta ɗan sauko, to za ka ga su kuma wa'innan ingredients ɗin, wa'innan additives ɗin, to sai ka ga su kuma sun ɗaga. To shi yasa za ka ga abincin zai sauko ɗin, tunda ka ga kwanakin baya, in ka kula kamar wata 3 zuwa 4 baya, ai abincin ya fi haka tsada, yanzu yana sassaukowa.
AA Bachirawa is a dealer and has this to say in Hausa language.
Gaskiya wannan taro alhamdulillah, kuma wannan kamfani daman namu ne na Topic, dan muna aiki da kayan su sosai, alhamdulillah akwai quality. Sannan kuma abu na biyu, a gaggauce jiya na sanar wannan misalin ƙarfe 11 dare, amma a haka na saboda na sa abin a raina na yunƙuri na taho takanas ta Kano tun daga Bacirawa har zuwa nan wajen taro. Ba abin da za mu ce ga wannan abin sai dai fatan mu Allah sa abin ya ɗaure. Eh, gaskiya babban abin da ya burge ni ga taron nan da suka yi wani promo, wani abu da ake cewa promo, mutum ya sai kaya take yanke a ƙara mai wani abu. Wannan babban abun na ji daɗin sa, so tausayawa ƙananan manoma ne. A ce duk mutumin da ya sai kaya buhu 5 za a ƙara mai buhu 1, buhu 10 za a ƙara mai buhu 2. Kaga wannan abun ne alamun adalci da kyautawa manoma.
This is the flow of question and answers.
By the participants during the event. It has been Abubakar Muhammad reporting for Al Sababa TV from Kano.